Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. Ya mai Asma'u, ya aka yi ne? Na ga har yanzu baka dawo ba, ko aikin ne? Sai da ya ajiyar zuciya sannan ya magana. Yanzu zan taho, ki yi haƙuri. To sai ka dawo, Allah ya tsare min kai. Amin amin. Ya amsa cike da farin ciki. Mai ya koma kan tunanin abokinsa sai ya dawo kan matarsa Asma'u da suka gama waya yanzu, yana mai jin daɗi da ƙara godiya a gun Ubangiji da samun mace kamar ta. Nan ya rufe idansa duk cikin godiyar Ubangiji, sannan ya buɗe yana mai ƙara gode masa. Nan da nan ya tattara komai gefe, ya tashi ya ɗauki kiɗin motarsa ya fito ya kulle ofis ɗinsa, ya nufi motarsa ya shige ya yi mataki. Bayan sati 2, Dr. Mas'ud ya dawo daga South Africa, ya kira Dr. IS a waya ya shaida masa zuwansa. Dr. IS ya yi farin ciki da dawowarsa, ya yi masa sanda zuwa, suka kuma yi alkawarin za su haɗa a ofis ɗin Dr. Mas'ud ne ranar Litinin da yamma. Dr. IS ya same shi a ofis ɗinsa, suka zauna suna hira. Da ƙarfe 5 ta yi kuma suka tashi suka nufi gidan Dr. IS. Ganin yadda Dr. IS ɗin ya damu da rashin ganawarsa da Asma'u ya sa Dr. Mas'ud daurewa suka nufi gidan a yau ɗin. A cikin kuma wannan yammacin turƙashi, wai me ke shirin faruwa a ɓangaren Asma'u? Ba ta taɓa sanin cewa Dr. Mas'ud ɗinsa mijinta yake magana a kai ba, domin ku ta shirya lafiyayyen girki na gani na faɗa don tarbar shi. Bayan sun iso gidan ne, jin kaɗan da komawar Fatima cikin ɗaki, Asma'u ta fito ɗauke da wani farantin tangaran a hannunta da ƙananan kofuna guda biyu a kai da kuma babba ɗauke da lemon juice a ciki. Me zai faru? Anan suka yi ido huɗu da Dr. Mas'ud. Bata san lokacin da tirin da ke hannunta ya subuce ƙasa ya faɗi akan tas ɗin falon ba, sai ji kake tas ya tarwatse a ƙasa. Shi kuwa da yake ya riga ya san da faruwar hakan, sai da kewa yayi ta maza, duk da hakan bai hana shi nuna ya shiga wani yanayi ba a wannan lokacin. Shi kuwa Dr. IS miƙewa ya tsaye yana bin su da kallo cikin sauri. Asma'u ta juya ta koma ɗaki. Ganin haka Dr. IS ya bi bayanta da sauri, kuka ya tarar da ita tana yi. Nan fa ya haurar rashi da ƙyar ya shawo kanta suka dawo falon. Mamaki da al'ajabin ganin Dr. Mas'ud take ashe yana raye, shi kuma ya dake zuciyarsa saboda ya san dai dama zai ganta. Nan fa aka zauna a falo yayi tsit. Dr. IS bai nuna mata ya san akwai wani abu a tsakaninsu ba, ma'ana magana da Dr. Mas'ud ya taɓa faɗa masa. Nan Dr. IS ya ce, Asma'u, me ke faruwa? Ki faɗa min, wani fa ke gani abokina ne, ko da ma kin san shi ne? Nan Asma'u ta share hawayen idan ta, sannan ta juya kanta tana kallon Dr. IS. Likita, wannan shine ɗan uwanka wanda nake ambata a baya, me yasa baka taɓa gaya min cewa shine aminin naka ba? Nan Dr. IS ya ajiyar zuciya ya kasa cewa komai sai kallanta kawai yake yi. Yanzu kan ya tabbatar akwai wani babban abu a tsakaninsu. Nan fa ya faɗa mata duk abin da suka yi da Dr. Mas'ud a baya, sannan kuma ya ƙara cewa ki haƙuri Asma'u, saboda ina son na mallake ki, shi yasa ban taɓa nuna miki ba. Bayan fitowa ne Dr. Mas'ud ya shiga labarta mashi duk abin da ya faru daga farko har zuwa ƙarshe. Don haka Dr. IS ya jinjina.
Masa ƙwarai da gaske, ya dube shi da ranannin idanuwansa da suka cika da ƙwalla. Lallai Dr. Mas'ud, ka tabbata kai jarumi ne na gasken gaske ko a cikin jarumai. Tun da nake a tarihin rayuwata ban taɓa jin mutumin da yayi irin wannan jarumtar ka ba. Haƙiƙa ka cancanci a tausaya maka sannan kuma a yaba maka, amma kuma da ni ne kai ba zan taɓa yin sakin rabuwa da mace kamar Asma'u ba. Haba Dr. Mas'ud, ta yaya aka kai yarda da zuciyarka ta raya maka aikata irin wannan jarumtar haka? Nan Dr. Mas'ud ya miƙe tsaye ya isa inda Dr. IS yake, ya dafa kafaɗarsa a lokacin da ya ga ya sunkuyar da kansa yana hawaye. Ita dai Asma'u kuka take yi, da haka tunuma ta tashi ta shige ɗaki ta bar sa anan. Nan Dr. Mas'ud ya soma rarrashinsa. Kai haƙuri likita, kai ɗan uwana ne, kuma yau babu abin da zamu yi ni da kai sai murna. Bai kamata kai kuka ba, godiyar Allah ya fi cancanta kai saboda samuwar mace kamar Asma'u ba karamar sa'a bace ba. Ni kam yau alhamdulillah na gode wa Allah saboda burina ya cika. Na san zaka riƙe Asma'u tsakani da Allah, na san zaka kyautata mata, zaka bata kulawa musamman fiye da wadda ta samu a baya a wajena, wanda hakan zai sa ta manta da ni da irin soyayyar da muka yi a baya. Hakan zai sa ta manta da dukkan wani kunci da ta shiga a rayuwarta lokacin da take matata. Hakan zai sa ta yafe wa mahaifiyata da ni kaina da sauran 'yan uwana da suka bata mata. Hakan zai yaye mata kunci da ta taba shiga a baya, wanda na tabbatar har yanzu da sauran burbushinsa a tare da ita. Na san kai mutum ne kamili nagari wanda ka san me kake yi, shi yasa ne maka kwaɗayin samun auren Asma'u. Yau gashi Allah ya tabbatar. Sai Dr. Mas'ud yayi shiru yayin da Dr. IS yake kallonsa cikin mamaki da irin juriya da jarumtakar kalaman da yake furzarwa. Dr. Mas'ud, Dr. Mas'ud, haƙiƙa kai daban kake a cikin sauran mutane, amma ka sani cewa na fahimci dukkanin dauriyar da kai da jajircewarka rabuwa da Asma'u. Kayi ne kawai saboda ka nuna jarumta, sannan na fuskanci rabuwarka da Asma'u ya sa ka daina sha'awar kowace ƴa mace. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ka juya wa duk wata mace baya da nufin soyayya. Sai Dr. IS ya shiru yana runguma da hannayensa a ƙirji yayin da ya taku biyu kaɗan ya matsa gaban inda yake, sannan ya juya fuskanci Mas'ud sosai yana mai ci gaba da maganarsa. Ban taɓa tunanin zan so wata ƴa mace a duniya ba tamkar Nabila kafin na haɗu da Asma'u. Ban taɓa tunanin zan ƙara son wata ƴa mace ba kamar matata Nabila. To amma a lokacin da na haɗu da Asma'u zuwa yanzu sai nake ganin ban taɓa son wata mace tamkar ta ba. Ka yi yaƙi, ka jajirce, ka haƙura domin ni ka nuna min cewa akwai sauran mata irin su Nabila a duniya. Na daina kokwanto yanzu, na kuma yarda mata suna suka tara. Don haka Dr. Mas'ud, ina so ka fahimci cewa ni ma zan yi ƙoƙarin ganin na dawo maka da farin cikin ka. Abin da kake ganin ya kubuce maka har abada zai dawo zuwa gare ka. Gane abin da IS yake son faɗi ne yasa Dr. Mas'ud ya saurin dakatar da shi. Kar ka faɗi abin da kake son faɗa, Dr. IS. Ta ya hannun agogo zai dawo baya? Dr. IS ya numfasa da cewa, na san baya dawowa baya sai dai gaba, to amma ni nawa agogon da kaina zan murɗa shi na dawo da shi baya, domin hakan ya tabbatar min da shi ne kaɗai samun kwanciyar hankalinka. Dr. Mas'ud ya kura masa ido cike da tsantsar mamakin jin irin kalaman nasa. Dr. IS, me kake son ka faɗa? Ko ɗaya karka ce haka, domin Asma'u da kai tafi cancanta a yanzu. Shiru IS ya kura masa idanuwansa da suka fara zub da hawaye cikin mamaki. Lallai ya ƙara tabbatarwa Mas'ud ba ƙaramin jarumi bane ba, jarumi ne na gasken gaske. Wannan kenan. Ƙarshen zance. A can cikin ɗakin kuwa Fatima ce da Asma'u suka ta kuka, an rasa mai ba wani haƙuri ko rarrashi. Ganin Asma'u na kuka shine abin da ya sa Fatima ke kuka, duk da cewa bata san abin da take yi wa kukan ba. Yanzu ta je kaiwa bako abinci, kuma kafin ta barta a ciki ta san babu wata damuwa a tare da ita, dan haka sai take mamakin kukan da take yi. Anti, me aka yi miki? Sumayya ta tambaye ta. Ba komai, wata ƙawata ce ta rasu, yanzu ake sanar da ni a waya. Asma'u ce take faɗa wa Sumayya haka. Daga haka suka ji motsin mutum a bakin ƙofa, suna duba suka ga Dr. IS tsaye, shi ma yana hawaye. Ya wuce ɗakinsa, Asma'u ta saki Sumayya ta tashi ta bi bayansa. Shi kuwa Dr. Mas'ud tuni ya bar gidan lokacin da suka dawo falo tare ba su same shi ba. Suka zauna jiki duk a mace suna tunanin abin da ya faru. Ƙarshen zance. Bayan kwana biyu, al'amarin ba ƙaramin damun Dr. IS yayi ba, tun da ya ji labarin tsakanin Dr. Mas'ud da Asma'u, sai duk ya ji jikinsa ya yi sanyi, sai ya ji yana matuƙar tausayin su duka. Tun daga ranar daga shi har Asma'u babu mai kwanciyar hankali, duk sun yi wani iri, kowa tunanin abubuwa da suka faru ne kamar a wasan kwaikwayo yake zarya a kwakwalwarsu. Asma'u ko tausayin Mas'ud ne ciki a zuciyarta, gani take yi Mas'ud yayi nisa, wato ba kowa ne zai iya yin abin da yayi ba. Nan ta fara zargin to dama.
Ya yi nufin sauwaƙe mata ne saboda wannan manufar. Kalamansa da ta tuna cewa ya sauƙe mata ne saboda ganin irin halin takuran da cin mutunci da cin zarafi da mahaifiyarsa da wasu 'yan uwansa suke yi mata, don ta samu sauƙi da sassauci tare da kyakkyawar kulawa a gaba. Ta san irin kulawar da take samu a wurinsa a lokacin da take gidansa, ta kuma san irin so da ƙaunar da yake nuna mata, wanda hakan ya sa ta ɗauki aniyar jure wani cin mutuncin da za a yi mata. Abin da ya sa kenan ko da an mata cin zarafin ba ta sanar da shi. To amma daga ranar da ya fahimta sai ya ɗauki kansa tamkar azzalimi. A haka yake gani ana ci mata mutunci kuma ya kasa ɗaukar mataki. Nan ta yi ajiyar zuciya mai haɗar da zubar wani hawaye shar a kumatunta. Ta ji tausayin Mas'ud ya sake zamo wata sabo fil a cikin ranta. Jikinta yakan yi matuƙar yin sanyi a duk lokacin da ta zauna tana wannan tunani. Takan tausaya wa Mas'ud ƙwarai da gaske, sannan kuma takan yi masa addu'a. Wannan dalilin yasa ta kasa sakin jikinta da Dr. IS, sai ma take zargin kila tursasa sa Mas'ud yayi da magiya da roƙo gami da ban baki ya amince ya aure ta. A ranta sai take ganin in kuwa hakan ne to ita kam da ta sani tun farko da bata amince masa an yi wannan aure ba. Shi yasa a lokacin kafin aurensa take ganin yana yi mata wasu abubuwa tamkan irin na Mas'ud ɗinta. Wannan abu ba ƙaramin ɗaga mata hankali yake ba. Ita kanta 'yar mijin nata Sumayya Fatima ta shiga rashin walwala ganin yadda Asma'u ta koma laƙof babu kuzari a tare da ita kwana biyu da faruwar wancan al'amari. Ƙarshen zance. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.